Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa. Kashi na 7. Da ƙarfi Sadiq ya ce, "Wannan ƙaramar yarinyar Hilal, yadda kake ɗin nan?" Hilal ya ce, "Kai fa banza ne, irinsu ake aure ai. Wallahi wannan nan da 2 years ba za ka gane ta ba. Ai na fi son irinsu akan wayayyun matan nan na zamani, wanda suka gama zama fanko. Garin auri sweet 16, mu zaman mu lafiya, bata san wani ba bayan ni." Sadiq ya ja dogon tsaki yana faɗin, "Lalle abincin wani gubar wani. Ni ban ga abin da zan yi da wannan ƙwailar ba wallahi." Hilal ya ce, "Kai ka ce ai. Kai ai dama daban ne, ka fi dealing da manyan mata. Ni ko irin waɗannan sun ishe ni na mori ƙuruciyata a gurin mai ƙuruciya." Sadiq ya ce, "Da Allah tafi can, ni wuce mu je kar mu yi dare." Hilal ya ɗan waiga, "Ko za ka ɗan kira mana ita in ganta da kyau?" Sadiq ya ja tsaki, ya ɗauki key ɗin mota ya fita, yana faɗin, "Ka shiga ka kira ta da kanka." Hilal ya fito yana dariya, suka shiga mota suka wuce. Tun bayan isha'i suke ƙofar gidan su Sana, har gurin 9 saura bata dawo ba. Cikin kosawa Hilal ya ce, "Na gaji da zama a gurin nan Marafa. Ko ƴar gwal ce wannan ai ya cika bari gobe ka dawo ko? Wace macen kirki ce za ta kai wannan lokacin a waje? Ni dai na gaji wallahi." Sadiq ya kalli agogon hannunsa. Ya ce, "Ka yi haƙuri mu ƙara mata 5 minutes. Idan har bata dawo ba, sai mu wuce." Hilal ya tsaki. Ya ce, "Yau zan ga wannan yarinyar da ta ruɗa min kai Marafa." Sadiq ya limshe idanu ya ce, "Aiko za ka ganta abokina, ta haɗa ƙarshen haɗuwa. Ni kaina na ƙagu in ganta." Hilal zai yi magana, ganin wata baƙar Land Cruiser ta yi fakin a ƙofar gidan ta hana shi. Sana ce ta fito daga cikin motar da wani matsatsen wando da riga, da ƙyar rigar ta kai mata cibiya. Sai da ta tsaya ta gama magana da mutumin da ke cikin motar, sannan ta ɗago tana dariya tana ɗaga mishi hannu. Full light Sadiq ya saki cikin ƙunar rai, ya haska ta sosai. Hilal ya kalle ta sosai ya ce, "Subhanallahi, Marafa. Ba dai wannan ce Sanar ba." Sadiq bai bashi amsa bai buɗe motar ya fita cikin ɓacin rai. Sana ta ƙarasa gurin cike da masifa. Ta ce, "Malam, wani irin iskanci ne wani zaka?" Magana ta makale a makoshinta saboda ganin Sadiq. Ta ji tsoro a can cikin zuciyarta saboda ganin da ya mata da wani, amma da ta tuna abin da yake tsakaninsu sai ta dake. Ta ja tsaki ta juya za ta yi hanyar shiga gida, da sauri har yana tuntuɓe ba bayanta. Ta ƙara sauri ta shige gida, har ta kama ƙofar falo za ta buɗe ya cin mata. Ya janyo ta da ƙarfi kamar zai cire mata hannu. Ta yi ‘yar ƙara tana ture hannunsa. Ya ƙara matsi hannun ya ce, "Uban waye sauke ki a wannan lokacin?" Ta harare shi ta ce, "Ban sani ba, ni da Allah malam ka sake ni." Zuciyar shi kamar wuta yake jin ta. Ya kalle ta daga sama har ƙasa ya tsaki. Ya ce, "Kalli yadda kika fita duniya ta gama ganin ki a haka. Wasu irin tsinanin kaya ne wa'annan haka?" Daka masa tsawa tai tana faɗin, "Na sa ɗin. In ma na yi yawo tsirara ina ruwanka? Da Allah ne ka sake ni kuma ka fita harkata. Ka je can ka zauna da zaɓin mahaifiyarka. Ni ma ka ƙyale ni na auri wanda zai so ni, familin shi ma su so ni." Ya murɗe hannunta cikin fushi, ya ce, "Ni kike faɗa wannan maganar?" Ta fashe da kuka sosai, ta ce, "Na faɗa maka ɗin. Da Allah ne ka rabu da ni, kar ka fama min ciwon da ya fara warkewa a zuciyata. Kai nesa da ni ko zan samu sauƙin abin da nake ji game da kai." Jikinsa ya yi sanyi, ya rungume ta sosai a jikinsa. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Haba Sana, ya kike so in yi da raina? Kin san irin wahalar da nake sha a kanki? Kin san irin matsalar da nake fuskanta yanzu a gida kuma da a kanki? Dan Allah kake kawo ƙarshen soyayyar mu, saboda wannan auren ni ban ɗauke shi aure ba. Kin san ke nake so, kuma ba zan taɓa iya haɗa sanki da na wata ba." Ta saki ajiyar zuciya saboda daɗin jin yadda ta ji ta a jikin Sadiq. Wani irin sansa take ji yana ratsa ko ina na jikinta, amma dole ta ɗan wana shi kaɗan. Cikin murya kuka ta ce, "Ni dai na faɗa maka, ka rabu da ni, ba zan iya auren ka ba. Ba zan iya kallon wata mace na amsa sunan matarka ba. Balle har in iya sharing ɗinka. Na roƙe ka ka." Da sauri ya katse ta, ya ce, "Karki min haka Sana. Wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Dan Allah karki punishing ɗina da laifin da ban san da shi ba." Ta ɗago kanta, ta ce, "Ai ka san yadda za ka yi da shi." Cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Ai ba ɗora maka ita aka yi a ƙafa ba. Kana da ikon sakinta tunda ikon a hannunka yake." Cikin rawar murya ya ce, "Saki fa kika ce?" Ta ɗaure fuska tana faɗin, "Ƙwarai kuwa. Ko ba za ka iya ba ne?" Ya ƙara matse ta a jikinsa, ya ce, "Zan iya mana baby, lokaci nake jira. Dan yanzu mommy na cikin fushi, za ta iya aikata komai idan na sake ta. Amma ki sa wa ranki ba ni da aure. Don wallahi ban ɗauki auren nan a bakin komai ba." Ta ji daɗi sosai, ta ɗago kanta ta ce, "Haka dai ka ce." Ya ce, "I mean it Sajna, ka samse, ki yadda da ni." Ta ɗan bugi ƙirjinsa, ta ce, "Ni ban iya yaren Indiya ba." Ya yi murmushin jin daɗi, ya ce, "Dole ki koya sweetheart." Nan suka ci gaba da soyayyarsu ta mantar da shi ɓacin ran da ya shiga na ganinta da wani. Hilal da ya gaji da zaman jira ya buɗe motar ya fito yana tsaki. Ya ce, "Lalle wannan ɗan iskan ya raina min hankali." Ƙofar gate ya shiga ya hango su manne da juna. Ya ƙara sarin shi a ɓace. Sai da ya magana kusan sau uku sannan suka dawo hayyacinsu.
Ya yi tsaki cikin kyama ya kalli Sadiq ya ce, "Wani irin iskanci ne zaka banni a waje kamar wani direba? Wallahi inda na san haka zaka min, da ba abin da zai sa na baro abubuwa na masu muhimmanci na rakoka." Sadiq ya matso kusa da shi ya ce, "Sorry friend, wallahi na manta ma kana waje." "Ai dole ka manta, ni ba ni mukulli." Hilal ya faɗa yana hararsa. Sadiq ya ce, "Calm down abokina, ba ku gaisa da gimbiyar ba." Ya yi tsaki ya waiga ya kalli Sana da ke kallon shi ita ma. Zaro ido Hilal ya yi sosai ya mai da kallonsa wurin Sadiq. Ya ce, "Marafa, wannan ce Sana?" Sadiq ya ce, "Yes, ita ce rabin raina. Ita nake burin ta zama uwar ‘'ya'yana." Hilal ya ajiya zuciya ya ce, "To Allah ya taimaka, sannan amarya." Murya can ƙasa ta ce, "Yauwa, ina wuni?" "Lafiya lau," kawai ya ce da ita. Ya kalli Sadiq ya ce, "Ba niki zan wuce, sai ka zo." Sadiq ya miƙa masa mukulli, ya ce, "Okay, sai na taho ɗin." Hilal tsaye jikin windon hotel ɗin da suka sauka, ya kalli agogo a karo na uku, ƙarfe 11:43, ya maimaita da bakin shi. Ya ce, "Lalle Marafa ya faɗa tarkon yarinyar nan. Dole na taimaki abokina. Ba zan yarda ta yi destroying rayuwarsa ba. Ba zan yarda ya aure ta har ta haifa mishi gurɓatattun ‘'ya'ya ba." Yana ta Safa da Marwa a cikin ɗakin, ko abinci ya kasa ci. Sai after 12 Sadiq ya shigo. Hilal ya ɗago ya kalle shi. Sadiq ya ce, "Baka yi bacci ba?" Hilal ya amsa masa da ban yi ba." Sadiq ya ɗage kafaɗinsa ya shiga toilet, sai da ya wanka sannan ya fito. Spray kaɗai ya fesa ya kunna TV. Hilal ya ce, "Marafa, ina da magana da kai." Sadiq ya haɗe rai sosai, "Ina jin ka." Ya dawo kusa da shi. "Akan yarinyar da kake so ne, Marafa." "Mhm, ina ji." "Yarinyar nan bata dace da kai ba abokina. Na san yarinyar nan wallahi ba ta da kamun kai ko kaɗan. Bai dace ka ɗauko familin ka wannan yarinyar ba. Wace irin amsa ka tanadar wa 'ya'yanka idan suka taso suka ga mace irin wannan a matsayin mahaifiyarsu? Ka yi tun enough," Sadiq ya faɗa da ƙarfi. "I have had enough, Hilal. Na san ka santa, ta faɗa min komai." Baki buɗe Hilal ya ce, "Ta faɗa maka komai, kuma kake santa a haka?" Sadiq ya ce, "Yes, me zai hana? Ka bani kunya, Hilal. Dama ashe da kake nuna min kai ustaz ne ba haka ba ne? Ashe green snake ne kai? Ashe gara ma ni duk iskanci na ba zan taɓa neman yin sex da mace ba? Wallahi ka bani kunya, Hilal." Cikin rashin fahimta Hilal ya ce, "Ban gane ba fa. Me kake nufi?" Sadiq ya ce, "Sana ta faɗa min komai. Ta faɗa min ka neme ta har ka ɗauke ta ka kai ta wani guri, kana neman raping ɗinta. Allah ya ƙwace ta a hannunka. Ta faɗa min komai, kuma na san ba za ta min ƙarya ba. Kuma ba za ta taɓa zubar da mutuncinta a waje ba. Dama ta faɗa min, ka ce za ka yi komai don ka ɓata mata suna tunda ta ƙi yarda da kai. Shi ne za ka zo nan ka tsara min ƙarya da gaskiya don in yarda da kai." Ya ja tsaki ya juya cikin ɓacin rai. Hilal ya dafe kanshi don bai ga mafita a cikin maganar ba. Lalle yarinya ta ƙware sosai a iya shari. Ya kalli Sadiq cikin damuwa. Ya ce, "Ka yarda da abin da ta ce maka kenan? Ni baka yarda da abin da na ce ma ba? Tun muna yara muke tare da kai, Marafa. Ka san komai nawa, na san naka. Ka san abin da zan yi nima haka. Ka san bana maka ƙarya. Ba ma taɓa ɓoye sirrin junanmu, amma yau ka yarda da maganar macen da baku wuce wata 2 tare ba. Ka bani mamaki, Marafa, ka bani mamaki." "Da Allah malam," Sadiq ya faɗa da ƙarfi, ya ce, "Mutum na iya canzawa lokaci ɗaya. Kai da bakinka ka ce min ka santa kafin ma in faɗa maka komai. Saboda haka babu abin da zaka faɗa min in yadda." Idan Hilal ya ja sosai, ya ce, "Lalle Marafa, ka haɗu da makiran mace. Wallahi wannan za ta iya raba ka da kowa naka, ciki har da mommy da daddy. Na gode sosai da maganganun da ka faɗa min." Sadiq ya ja tsaki ya ci gaba da kallon shi, yana faɗin maganganu marasa daɗi. Hilal ya koma gefen gado ya dafe kan shi. Ya alƙawarin gobe da wuri zai tafi. Zai rabu da Sadiq. Duk kuwa da irin shakuwar da suka yi. Zai ci gaba da yi mishi addu'a har Allah ya dawo da shi kan hanya. Karma fasiki da Sadiq ya ambata wa Hilal ita ta fi ɓata mishi rai da komai. A ranar Hilal bai rintsa ba saboda ɓacin rai. Ana idar da sallah asuba ya wuce tashar mota, ya hau ya taho Kaduna. Sadiq na tashi ya ga bai ga Bilal ba. Ya yi tsaki ya ce, "Wannan kuma shi ta dama." Sansana ya rufe wa Sadiq ido da har ya ɗauki yadda ya bata. Ta faɗa mishi ƙarya da gaskiya akan Hilal da ɗan uwan shi Nurain. Ta san dole idan Nurain ya ji ita zai aura, zai faɗa mishi abin da ya faru tsakanin su. Ita kuwa za ta yi komai don ta ga bata rabu da Sadiq ba. Zuciyar Sadiq cike take da tsanar Hilal da Nurain. Ya tsani namijin da ba zai iya kama kanshi har ya auri mace ba kafin ya nemi biyan buƙata a gurinta. Godiya ya dinga yi wa Allah da ya haɗa shi da mace kamar Sana, mace kyakkyawa ga aji, gashi bata zubar da mutuncinta gurin wani ɗa namiji ba. Tabɗija. "Jalila, je ki kira min Faruk, kuma ki ce wa Zulfa ta shirya kafin ya fito." Jalila ta rufe laptop ɗinta, ta ce, "Mommy, ni wallahi kin san na fi son a kai ta boarding. Kin ga gara a kai ta kodan ba ne, za ta fi mai da hankali akan karatu, kuma hankalinta zai fi kwanciya. Amma kin ga a nan ga anta amarya, ga yaya Abba idan ya dawo, damuwa za ta hana ta karatu. A can kuwa za ta haɗu da friends ta mance damuwarta, ta yi karatunta, ko ya kika ce?" Mommy ta ce, Kuma fa magana ki haka take."
Ni matsala ta da Dambo wannan dangalallen uniform ɗin nasu. Kin ga ita mata aure ce. Jalila ta ce za ta iya sa tight har ƙasa, Mommy. Dan Allah a kai ta can. Zan haɗa ta da genius ina, wallahi za ta ji daɗin makarantar sosai. Mommy ta ce to shikenan, bari Nura ne shigo sai in ji ta bakinsa. Je ki kira ta su je Capital School su an so results ɗinta. Jalila ta amsa da to Mommy, ta tashi ta fita cikin jin daɗi. Satin Sadiq 2, da inda Zulfa ta san za su haɗu ba ta bin wurin. Shi kuma gare shi hankalinsa kwance yake saboda sun shirya da abar sansa. Soyayyarsu suke yi, baya tuna kowa sai ita. Damuwar shi ɗaya yadda Momi ko kallon inda yake ba ta yi. A gurin Daddy, Anti Amarya da Anti Laila kaɗai yake samun sauƙi. Yadda Momi da Nuran ke mishi abin na matuƙar damunsa. Amma wani ɓangaren na zuciyarsa yana kitsa masa gara hakan, saboda yana free life ɗinsa. Ba a masa maganar waccan kucakar yarinyar. Duk bayan 2 days yake zuwa Abuja gurin Sana har ya koma da matuƙar kewarta. Dan ta shida ta yadda ma da an yi auren su tun yanzu ya tafi da ita. Amma sam ta ƙi yadda, ta ce sai nan da shekara 1 idan ta gama makaranta. Haka ya yadda ba da ransa ya so ba. Cikin kwanaki Nure na gama cuku-cukun nema mata makarantar Daba International School da ke Barnawa, Kaduna. Ya gama mata komai har uniform da sportwear sun bata. Ranar Saturday suka tafi shopping ita da Jalila. Jalilan ta yi mata provision kamar hauka. Babu abin da bata siya mata ba wanda ta san za ta buƙata na amfani. Haka suka je ta siya mata tight kalan milk, ash da fari saboda uniform ɗinta. Sai gurin yamma suka dawo gida. Anti Laila ta taya su suka shirya kayan suna hira dukkaninsu. Momi ta shigo ta ce wa Zulfa, gobe ki shirya ki je ki ga da mahaifinki, kin ji? Cikin farin ciki Zulfa ta amsa da to Momi. Haka ta dinga murna za ta je ta ga babanta. Ta ma rasa abin da za ta riƙa ta tafi masa da shi. Karfe 2 direban da ya ɗauko su ya kawo su babbar saura. Zulfa kamar za ta ɓalla ƙofar ta fito saboda murna. Daidai gidansu motar ta yi fakin, suna fitowa suka fara jin hayaniya a zaure. Markace ta fito ita kaɗai tana masifarta. Tana ganin Zulfa ta yi turus tana kallonta. Zulfa ta tsuguna har ƙasa ta ce ina wuni gogo. Marka ta bita da hararar baƙin ciki ta ce da ban wuni ba za ki gani? Uban mai kawo ki gidana? Ko matsiyacin uban naki bai faɗa miki kake ƙara zuwa gidan nan ba? Idan Zulfa ya ciko da ƙwalla. Jalila ta yi wa gogo kallon rashin kunya. Ta ce ke kuma baiwa Allah me zafi haka? Daga magana sai zagi sai ka ce wacce take jira? Marka ta harari Jalila ta ce na zaga ɗin don uwarki. Ke ma na zage ki ko kina da abin yi? Cikin ɓacin rai ta ce ban da abin yi, amma za ki gane ba a zagin uwata a kwana lafiya. Isa ta kira direban da ya kawo su. Ya fito da kakin sojoji yana sara mata. Ta ce maza ka kama min matan da mu tafi da ita. Ai gwaggo bata jira sun ƙara zancen ba. Ta ari na kare ta ruga da gudu tana ihun neman ɗauki. Jalila ta ɗago Zulfa ta ce sorry sis, kar ɗan wannan abin ya spoiling mood ɗinki. Kin fita har abada shi yasa take bakin ciki. Yanzu ina kike ganin za mu ga baba? Zulfa ta share hawayenta ta ce mu shiga gidan Gwaggo Amina an tambaye ta. Jalila ta ce da Isa suna zuwa. Suka shiga gidan su Fa'i da sallama. Fa'ina daga baya tana wanki, ta amsa tana goge hannunta, tana faɗin waye. Zulfa ta ƙarasa bayanta ta dafa bayan nata ta ce Fa'ini ce. Da sauri Fa'in ta waigo suka haɗa ido ta kurma ihu. Ta rungume Zulfa tana faɗin goggo, ki fito ga Zulfa. Goggo Amina da ta gama suyar waina marau, take shingiɗa dan ta huta, ta miƙe da sauri, ta ce wace Zulfar? Ta ce Zulfa in na Saude, ta gidan su Marka. Da sauri ita ma ta fito ta rungume ta haɗa ƴar ƙwallata ta farin ciki. Suka ce Zulfa ke ce kika zama haka cikin ƴan wannan lokacin? Kai Allah na gode maka da ka nuna min ranar da Zulfa ta fita daga cikin ƙangi. Allah ya ji kan Saude da rahama. Gwaggo Amina ta faɗa tana share hawaye wanda daga gani ka san na farin ciki ne. Zulfa ta amsa da amin. Tare muke da baƙuwa. Gwaggo Amina ta yi sauri ta kalli Jalila. Ta ce yi haƙuri ‘yan nan, zo mu je ciki ku huta. Suka shiga ɗaki dukkaninsu. Gwaggo Amina ta ba su mafici, ta fito ta kira Fa'i, ta kwance bakin zaninta ta bata 200, ta ce ta siyo musu lemon kwalba a shagon Tanimu. Sannan ki ɗauki kular babanku ki amso musu bashin alala gwangwani ta ₦100 a gidan Atine. Ki ce gobe zan kawo mata kuɗin, kuma ta sa miki manja da yaji da yawa. Ki yi sauri fa. Fa'i ta fita da sauri tana murna. Cikin minti 5 ta dawo da Fanta mai sanyi da alala gwangwani mai kyan gaske. Gwaggo ta ebo musu cokula. Da ƙyar Jalila ta fara ci, tana fara ci ta ji ta mata daɗi, suka cinye duka. Dan a tuna alalata ba ta kwantai saboda yadda take gyara ta. Suna gama suka kora da Fanta. Gwaggo Amina ta ji daɗi da suka ci abincin, sai da suka yi sallah sannan suka fara hira. Ta tambayi Gwaggo ina babanta. Gwaggo Amina ta gyara zama ta bata labarin dukan abin da ya faru ranar aurenta da auren Salaha da tafiyar babanta da Kabiru Kano. Ta ce ki kwantar da hankalinki, babanki na cikin ƙoshin lafiya. Dan suna haɗuwa da malam kuma ke ma yana kewarki. Ita kuma Marka tana nan tana ganin sakamakonta, amma har yanzu bata san Annabi ya faku ba.
Dan baban gida ya auri Hanna bayan ya auri Salaha. Kullum cikin faɗa suke, ba su da wani kwanciyar hankali. Yanzu haka Delu ta tafi rabon faɗa. Ita ma Markan na san can ta nufa yanzu da kuka ganta. In kika ga Salaha da Hanne, ba za ki gane su ba saboda masifa da bala'i. Ki abin da ya babu daɗi. Zulfa ta ajiye zuciya jin lafiyar babanta kalau, ta ce, "To alhamdulillah. Gwaggo, dan Allah ki ce wa baban Garbati in ya je ya ce ina gaishe shi sosai." Gwaggo ta ce, "Insha Allah zan faɗa mishi. An sa ranar ƙawarki Fa'i nan da wata 3." Zulfa ta ce, "Iye, Fa'i wa zaki aura?" Fa'i ta ruga waje da gudu cikin kunya. Gwaggo Amina ta ce, "Malam Labaran." Zulfa ta ce, "Allah sarki, yayan Malam Salim, ai ko na mata murna wallahi. Wai ko Goggo, kina jin labarin Malam Salim?" Fa'i ta shigo ta ce, "Eh mana, ai tun tafiya ki da sati ɗaya ya koma makaranta. Yanzu na ji an ce yana Singapore." Jalila ta yi murmushi don ta san momi ce ta yi sponsoring ɗin shi da ya samu school a can. Sun daɗe suna hira, sai ƙarfe 5 suka tashi tafiya. Jalila ta ba wa Gwaggo 10,000 da alƙawarin in biki ya zo, za su zo insha Allah. Zulfa ta ja hannun Fa'i, ta ba ta 5,000 cikin kuɗin da Faruk ya bata na tafiya makaranta. Ta ce, "Ko da bana nan zaki aure ki sai wani abin da shi." Fa'i ta ce, "Ina zaki je?" "Makaranta zan je." Ta zaro ido ta ce, "Ya ina?" Zulfa ta yi dariya, "A nan garin mana." Fa'i ta ce, "Kin ji daɗinki, ni ma malam ya ce zan ci gaba da makarantar. Allah ya ba da sa'a Zulfa, na yi matuƙar kewarki wallahi." Zulfa ta ce, "Ni ma haka Fa'i, Allah ya sanya alkhairi." Suka fita, ta shiga mota kamar kar su rabu. A kwana shiga layinsu ta hango Delu da Marka suna tafa suna masifa kamar karnuka. Wasu mata na bin su a baya suna kallon su. Ta rintse idanta ta yi hamdala ga Allah da ya cire ta a cikin wannan rayuwar. Allah ya bata sa'a a karatunta, ya ɗora ta akan malamai da ɗaliban makarantar. Satinta 3 a makaranta ta fara sabawa da kowa da komai na makarantar, da taimakon Allah da taimakon ƙawayenta da ba sa barin ta taɓa komai na provision ɗinta. Komai da nasu take amfani a kwana. Haka a class, duk abin da bata fahimta ba, Rolex na koya mata. Wanda ita ma Rolex bata gane ba, sai su group discussion da su Charity, Ami da wani Ibrahim Adam. Yaron na da ƙoƙari sosai. A haka har Allah ya taimaka ta gane duka subject ɗin, musamman chemistry, ta fi jin daɗin shi. Rayuwa suke yi gwanin ban sha'awa su uku, ga su dukkanin su kyawawa, kuma suna girmama malamai da seniors ɗinsu. Wannan dalilin yasa ake ƙaunar su duk inda suka shiga. Zama da su Rolex sa Zulfa'u ta ƙara wayewa, ta zama 'yar gayu sosai. Duk ranar Saturday da daddare suke social night. Ranar Sunday kuma su zauna su hira gidajensu cikin nishaɗi da ƙawaye. Rayuwar Dambo tana da bambanci da sauran boarding school, saboda babu takura in dai ba a ɓangaren karatu ba. Kasancewa ta mixed school bai sa yaran cikin ta lalacewa ba, kuma duk yaran masu hannu da shuni ne a ciki. Zan iya cewa Zulfa na da sa'a a rayuwarta, don wani ɗan mai kuɗin ma baya samun damar shigowa makaranta irin Dambo. Shi yasa take wa momi da duk zuri'arta addu'ar samun aljanna. Ta cire tunanin Sadiq a ranta, duk da son shi na nan makale cikin zuciyarta. Kullum tana addu'ar Allah ya fitar mata da shi ta huta. Ta san Allah miji roƙon bawa ne, wata rana sansa zai fita insha Allah. Kwanaki, watanni, sun shura an ta sama shekara. Daga an yi hutu ake zuwa ɗaukar ta daga gida. Haka suna ziyartar junansu da Rolex da suke zaune a Malale, sai Friski da ke zaune a Kinkinau. Bangaren Sadiq kuwa, karatunsa ya rage saura kiris. Duk hutun da yake dawowa baya ganin Zulfa, hakan ya fi mishi daɗi. Kuma bai taɓa tambayar ina take ba. Haka babu wanda ya ce mishi ga inda take. Ya dai san Anta Amarya ta ce makaranta aka kai ta. Duk tunanin Anta Amarya Sadiq ya saki Zulfa, shi yasa aka kai ta makarantar kwana. Shi yasa suke kulle kullen su ita da kanwarta Anisa da kuma maman Sana. Zaunar da Sana suka yi suka sa ta a gaba akan ta yadda su yi aure da Sadiq tunda ya matsa. Kar haƙurin shi ya ƙare ya haƙura ya nemi wata. Nan dai suka ingiza ta ta kira shi, ta yi masa kissarta da ta saba, sannan ta yi mishi magana aure. Kamar jira yake yi ya miƙe tsaye yana murna. Ya ce zai zo gidan nan da 2 weeks idan sun gama final training. Ranar Sadiq saboda murna har party ya haɗa a makaranta. Farin cikin da yake ciki ba mai misaltuwa ba ne, sai gurin biyu yayi bacci saboda farin ciki. Ranar da suka gama bai jira komai ba ya airport, dan bai so ko kaɗan ya ɓata lokaci. Suna isowa ya ɗauki drop ya taho Kaduna. Sai bayan isha'i ya shigo gida. Da murna shi ya ƙaraso cikin falo inda Daddy ke zaune, ya durƙusa ya gaida momi. Ta amsa mishi ba yabo ba fallasa. Ya juya gurin Daddy ya gaishe shi. Daddy ya ce, "Shine ko ka kira ka ce kana tafe?" Ya murmushi yana so saƙeya. Nure ne shigo falon Sadiq ya gaishe shi, ya amsa ya ci gaba da magana da momi. Daddy ya ce, "A je a yi wanka a huta ko babana?" Sadiq ya sunkuyar da kanshi, dan bejin zai iya barin gurin bai faɗi abin da yake ransa ba. Anta Amarya ce ta shigo, tana mishi sannu da zuwa, fuskar nan tata kamar gonar auduga. Ta nemi guri kusa da Daddy ta zauna. Sadiq ya ji daɗin zuwanta kuma ya ƙara samun ƙwarin gwiwa. Dama Daddy ya dariya ya ce, "Faɗi mana babana, menene?"
Dama Daddy, ina so ka nema min auren Sana ne, iyayenta sun ce a turo. Sana, Nurain ya faɗa da ƙarfi haɗi da miƙewa tsaye. Anta Amarya ta saci kallon Momi da Daddy don ta ga reaction ɗinsu. Ba su ce komai ba, amma farar fuskar nan ta Momi ta canza ta yi jawur saboda ɓacin rai. Nurain ya kalli Sadiq, cikin ɗaga murya ya ce, "Wace Sanar?" Sadiq da full confidence ɗinsa ya ce, "Sana dai da ka sani." Zufa ta keto wa Nurain, ya ce, "Kana cikin hankalinka kuwa, Abba? To in ma hankalinka baya jikinka ne, ka yi maza ka nemo shi, don wallahi ba za ka auri wannan yarinyar ba. Ita da kanta bata san adadin mazan da ta yi mu'amala da su ba." Anta Amarya ta rushe da kuka tana faɗin, "Sharrin da zaka yi wa Sana kenan? Wato dan ta rufa maka asiri shine zaka bi ta da sharri ko?" Ta miƙe ta yi ɗaki tana kukan munafurci. Hankalin Daddy ya tashi dan baya son hayaniya ko kaɗan. Ya ce, "Zunnurain, me kake faɗa ne haka?" Ya ce, "Wallahi Daddy, yarinyar nan ba ta da maraba da karuwa." Cikin ɓacin rai Sadiq ya tashi yana faɗin, "Sai dai idan kai ne baka san yawan matan da kai mu'amala da su ba. Amma wallahi Sana kamammiya ce. Dan ka neme ta da fasikanci ta ƙi yarda shine zaka bi ta da shi." Cikin tsananin ɓacin ran magana shi Nurain ne kan shi. Ya dinga marin shi yana dukan shi ta ko'ina. Da ƙyar Daddy ya iya janye Sadiq. Fuskar Nurain ta canza ga baki ɗaya, jikinsa sai rawa yake yi. Ya ce, "Ni kake faɗa wannan maganar? Wace mace ce ta isa na neme ta da fasikanci? Babu ita har duniya ta naɗe." Murya a dashe Sadiq ya ce, "Ƙarya kake yi wallahi, ka neme ta ba za ta maka ƙarya ba. Kuma Sana ta isa ka neme ta, saboda har ka mutu ba za ka samu mace kamar ta ba." Cikin fushi Nurain ya ƙara yin kanshi. Momi da ke kuka ta riƙe shi ta ce, "Ba shi Nurain. Ranka ya daina ɓaci, na san abin da za ka yi, na kuma san wanda ba za ka yi ba. Ya je na yarje mishi aurenta. Ya je ya aure ta ta zame mishi uwa, wuce mu je." Ta kama hannu Nurain suka wuce ɗaki tana kuka. Daddy ya zaunar da Sadiq ran shi a ɓace, ya mishi faɗa sosai akan abin da ya yi wa Nurain. Sadiq da zuciyar shi ta kangare ce, "Wallahi Daddy, da gaske ne abin da na faɗa. Baka ji Anta Amarya ma ta faɗa ba?" Daddy ya ce, "Ya ishe ni na ce. Gobe zan je nema maka auren, kowa ya huta. Tashi ka je ka ci abinci ka huta." Hankalin Sadiq ya kwanta, ya miƙe ya ɗakinsa yana jin daɗi. Daddy ya rintse idanunsa, zuciyarsa na ta farfasa. Baya ƙaunar wannan auren, amma haka zai yadda a yi, kuma zai sa a dage wa ɗansa da addu'a saboda yana cikin halaka. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.